Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kammala yarjejeniyar ɗaukar aron ɗan wasan bayan Manchester City da Portugal mai suna Joao Cancelo, mai shekara 29. Manchester United ta fara tuntuɓar ɗan wasan bayan Brighton da Ingila Ryan Sherry, mai shekara 26, yayin da suke tunani a kan zaɓin maye gurbin ɗan wasan baya na Ingila Luke Shaw, mai shekara 28, wanda ya sami rauni a makon jiya. Chelsea na tunanin yin wani babban yunƙuri wajen ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Ingila mai shekara 23 daga kulob ɗin Arsenal Smith Rowe, yayin da 'yan wasan Barcelona guda biyu, wato Ferran Torres, mai shekara 23, ɗan ƙasar Sipaniya da kuma ɗan wasan gefe na Brazil Raphinha, mai shekara 26. Tottenham sun shiga tattaunawa da Nottingham Forest a kan wata yarjejeniya game da ɗan wasan Wolves Brennan Johnson, amma dai har yanzu ƙungiyar ba ta kai wani takamaiman tayi a kan ɗan wasan mai shekara 22 ba. Ƙungiyar Saudi Pro League wato Al Ittihad tana nuna sha'awarta wajen ɗaukar ɗan wasan bayan Liverpool da Ingila Joe Gomez, sai dai kulob ɗin na Liverpool ya ce ba shi da niyyar siyan ɗan wasan mai shekara 26.